Tsohon ministan matasa da wasanni na tarayyar Najeriya Solomon Dalung ya ce ko da shugaba Tinubu zai saka ɗansa Sheyi a matsayin shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, to fa babu abin da zai hana su yi masa kayin jeka ka mutu.
Su kuma talakawa su ma sai su fahimci cewar ashe dan gwamnoni sun haɗu sun dunkule a guri ɗaya, ko duk 'yan majalisu, ko duk jami'an tsaro, ko duk kuɗin da ake da shi, wannan ƙuri'ar tasu tafi ƙarfin wannan gangamin.
Dambarwar tikitin Musulun Musulun tana ci gaba da janyo ɗumamar yanayin siyasa. Har ma alƙalman bayanai sun nuna cewa tun tale-tale daman shugaba Tinubu mai sha'awar haɗa wannan tikiti ne a siyasar Najeriya.
Ya ce yanzu kun ga ya dace ni musulmi, Bola musulmi, sannan mu tsaya zaɓe a Najeriya. Ce ni matsayina kenan. Ba zan yi president musulmi Kiristan musulmi ba, domin ba zai kawo mana zaman lafiya da alheri.
Wanda kuma ya ce shi Kirista yake so ya zaɓa yana da ‘yanci, amma a ce wani daga cikinsu za a hantare shi ko a gaya masa baƙar magana saboda bai zaɓi Kirista ba ko bai zaɓi musulmi ba, a nan matsala take.
Akwai 'yan takarar su kansu waɗanda ba su da wani abin da za su gaya wa mutane sai faɗan bambanci na ƙabila ko na addini ko na kudu ko na arewa. Za mu ba su amsa ba tare da an ba da wata fassara irin wacce take mara daɗi ba.
Sabo da kaza, Bahaushe ya ce baya hana yanka ta. Gabar da hukumar zaɓe INEC ta kwance wa 'yan takarar shugaban ƙasa da majalisun dokoki na ƙasa takunkumin fara yaƙin neman zaɓe, 'yan gwagwarmaya sun yi bishara ga talakawa.
To yanzu damar ta koma hannun talaka. Idan yana ganin cewa jam'iyyar APC ta shuka masa alkhairi, to yanzu dama ce a hannunsa ya ƙara bin layi, ya ƙara zaɓar jam'iyyar APC domin ya ci gaba da ɗanɗana abin da APC ta shuka masa a baya.
Duk wani mai mulki ya sani duniya marna ce. Farar mota zaka, tilin motoci zaka, da security da ake baka da kamai, wallahi duniya marna ce, mabuga yana can.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Kamar yadda kuka ji, a yau ne lissafin jadawalin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ya fara aiki akan mabukata takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyun siyasar Najeriya. Ma'ana an kwance wa bakunan su takunkumi su fara yaƙin neman zaɓe ta fuskar neman goyon bayan jama'a cikin lumana ba tare da tashin tashina ba. Bayan 'yan takarar shugaban ƙasa, su ma masu neman kujerar majalisar dokoki ta ƙasa sun shiga cikin wannan jadawali na fara kamfe, kuma ana sa ran ganin sabon salon yaƙin neman zaɓe sakamakon yadda mafi yawa na masu mulkin suka tattaru a jam'iyyar da ke mulkin ƙasa, wato dai hamayyar ta yi rauni ba kamar shekarun baya ba. Shin ko ta yaya za ta kasance tsakanin talakawa da masu neman ƙuri'unsu? Comrade Bello Basi Fagge guda ne cikin 'yan gwagwarmaya, ya kuma aiko da saƙo na musamman ga talakawan da suke da ƙuri'u a hannu.
To dan uwa, zaɓen shekara ta 2027 zaɓe ne wanda yake da matuƙar tasiri tare da mahimmanci a wajen rayuwar al'ummar Najeriya, musamman talakawa masu ƙaramin ƙarfi. Kusan wata 'yar manuniya ce da za a iya cewa take nuna cewa ya rayuwarsu za ta kasance nan gaba. Za a ci gaba da tafiya a haka ko kuma za a samu sauyi? Idan ka kalli tsarin siyasa tare da shugabanci a Najeriya tun daga 1999, za ka iya cewa jam'iyyu biyu ne suka samu dama musamman a matakin ƙasa. Jam'iyyar PDP da kuma ita jam'iyya mai mulki ta APC. Jam'iyyar PDP ta yi shekarunta, daga baya al'ummar Najeriya suka taru suka mata tufin alatsi ne suka kore ta, sakamakon suna ganin cewa bata cika musu muradansu ba. Yanzu shekara jam'iyyar APC ta shekara 8 ɗin farko, yanzu suna son ta ƙara wata shekara 8 ta biyu nan gaba. To yanzu damar ta koma hannun talaka, shine babban albishir ɗin da za mu yi masa. Idan yana ganin cewa jam'iyyar APC ta shuka masa alkhairi, ta samar masa da tsaro, ilimi, lafiya, tsarin Gudanar da shugabanci na gari, to yanzu dama ce a hannunsa ya ƙara bin layi, ya ƙara zaɓar jam'iyyar APC domin ya ci gaba da ɗanɗana abin da APC ta shuka masa a baya. Idan kuma yana ganin cewa waɗancan abubuwan da na lissafa a baya ba ta samar masa ba, to yanzu dai still damar tana hannunsa ya ƙara bin layi ya zaɓi jam'iyyar da yake ganin cewa za ta yi masa abin da ya kamata. Ita ce kawai albishir ɗin da za mu yi wa talaka. Idan talaka ya yi amfani da ƙuri'arsa da damarsa a wannan karan, to zai tsamo kansa daga abin da yake kukan cewa yana faruwa ko kuma abin da yake ganin cewa an masa na daidai ya ci gaba da faruwa. Idan talaka ya koma ya kwanta ya ce ba zai zaɓe ba, duk shugabanni haka yake, to duk abin da ya biyo baya, to kai ya zargi kowa, ya zargi kansa, domin Allah ya ba shi damar da zai gyara, ya ce ba zai gyara ba. Kowa ya yadda cewa yana da nauyin da zai iya saukewa, ya sa kansa ya je ya zaɓe, ya sa matarsa, idan mai gida ne kai a wajen aiki, ka sa yaranka na wajen aiki su je su zaɓe kuma su zaɓi mutanen kirki. Wannan shi kaɗai ne zai ceci al'ummar Najeriya.
Comrade Bello Basi Fage kenan, ɗan gwagwarmaya a Najeriya. Ba wai 'yan gwagwarmaya kaɗai ba, hatta jagororin hamayya a ADC suna ganin a yanzu fa ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Domin cikin wani tsokaci na tsohon ministan matasa da wasanni na tarayyar Najeriya Solomon Dalung, mun ji yana jaddada hangowa shugaban ƙasar Tinubu faɗuwa a zaɓen 2027 ko da ana ha maza ha mata. Solomon Dalung a tsokacinsa cikin wata tattaunawa da tashar talabijin ta Channels ya yi hasashen cewa shugaba Tinubu zai sha kayi a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027 duk da ƙarfin da jam'iyyar APC mai mulki ke da shi a matakin tarayya. Dalung ya bayyana cewa sakamakon zaɓen gwamnan jihar Osun ya nuna cewa kasancewar gwamnati kan mulki, tasirin gwamnatin tarayya da kuma manyan tarakun siyasa ba su isa su tabbatar da nasarar ɗan takara a akwatin zaɓe ba sai da amincewar talakawa. Ya ce ko da shugaban ƙasa zai naɗa ɗansa Seyi Tinubu a matsayin shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, hakan ba zai hana shi faɗuwa a zaɓen 2027 ba. Tsohon ministan ya kuma bayyana nasarar Ademola Adeleke a zaɓen gwamnan Osun a matsayin wani gargaɗi mai girma ga APC ko kuma jan kunne dangane da abin da ka iya faruwa a babban zaɓen 2027. Irin wannan hasashe bai tsaya ga 'yan siyasa kaɗai ba, hatta masharhanta da ke ta'aliki kan harkokin mulki suna ganin darussan fa da suka faru a wancan zaɓe na Osun ababen lura ne na gasken gaske game da yadda 2027 za ta kasance. Ga dai Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa.
Abin da ya kamata 'yan siyasa su ɗau darasi a cikin zaɓen jihar Osun bai wuce cewar in suna son zaman lafiya su nemi yardar waɗanda suke shugabanta ba. Wato in dai talakawa sun gamsu da shugabancinka, to za su zaɓe ka a kowace jam'iyya kake. Ma'ana yanzu masu zaɓe sun fara wayewa da cewar ba lallai wato jam'iyyar da tafi kowace girma ita ce take wato dole mutum ya zaɓe ta ba. A'a, za su zaɓi ɗan takara ne a kowace jam'iyya yake. Don haka jam'iyyar gwamna mai ci ta ci zaɓe tare da cewar ba ita ce ta shugaban ƙasa ba. Kuma har wa yau yana nuni da cewar duk wani gangan ko da za su yi, in dai talaka bai ga dama ba, to wannan gangan kwan ba zai amfana musu komai ba. Saboda in aka yi la'akari da yawan gwamnonin da suka je garin, da yawan kwamishinonin 'yan sanda, da yawan sauran jami'an tsaro, da kuma kwamishinonin zaɓe na duk jihohi da aka kira su aka tafi da su can, duk ya nuna cewar ba su ne za su kada ƙuri'a ba, ba kuma za su iya ƙwatatta ba. A inda talaka isa ƙuri'arsa a nan za a bar masa. Wannan kenan. Su kuma talakawa su ma sai su fahimci cewar ashe dan gwamnoni sun haɗu sun dunƙule a guri ɗaya, ko duk 'yan majalisu, ko duk jami'an tsaro, ko duk kuɗin da ake da shi, wannan ƙuri'ar tasu ta fi ƙarfin wannan gangamin. Saboda haka in sun zaɓen su yanda suke so, to dole a bar musu. Don haka za mu iya cewa a 2027 in APC ta ci zaɓe, to ɗayan biyu ne ya faru: ko dai talakawa ne suka gamsu cewar APC ta yi musu abin da za su sake zaɓa ta suka zaɓe ta, ko kuma talaka ne suka yi sakaci suka ƙi fita zaɓe, suka bar wa APC da gwamnatin ta dama su yi maguɗi da ƙuri'un da ba a jefa ba. Amma in dai sun fita kuma sun zaɓi wata jam'iyyar ba APC ba, ba yadda APC za ta yi banda ta miƙa mulki.
Dr. Sa'id Ahmad Dukawa kenan, mai sharhi kan al'amuran mulki da siyasa a Najeriya.
Ko ma dai menene zai faru, a hasashen wasu mahankalta duk dabdala da dambarwar da za a yi za ta ƙare ne ƙarƙashin sarrafa tunanin mabiya da talakawa masu zaɓe a kan batun siyasar ƙabilanci ko addini, sakamakon yadda babbar jam'iyyar da ke mulkin ƙasa ta zaɓi tsarin tikitin Muslim Muslim kuma take da dakaru da suke kare wannan tikiti a siyasance, ciki har da malaman addinai daban-daban. Ko da wasu kalamai na baya-bayan nan da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi, idan ba ku manta ba, sun tayar da ƙura sakamakon imaninsa da yadda da cewa shi fa muddin ba tikitin Muslim Muslim ba, to bai ga amfanin zaɓe a wajen musulmi ba. Har ma yake cewa soyayyarsa da musulunci ta janyo hakan, ba wai ƙin jinin waɗanda ba musulmin ba. To amma idan za ku iya tunawa, a tattaunawar da sashen Hausa na BBC ya yi da Sheikh Nur Khalid, guda cikin malaman addinin Islama a Najeriya, ya ce kalaman Jingir kansa da kansa yake wakilta, ba dukkansu malamai ba. Hasali ma ba laifi ba ne ya tallata tikitin takarar da ya yi amanna da shi, inda matsalar take a riƙa aibata waɗanda ba sa kan wannan ra'ayi.
Fuska ta farko ita ce yana da 'yancin ya ce a zaɓi kowa a Najeriya, duk wanda ya ga dama, 'yancinsa ne wannan. Don haka cewa a zaɓi Muslim Muslim ba matsala ba ce. Ɓangare na biyu shine takalar abokanan zabanmu, a gaya musu maganar da ba sa so. Zamantakewa ta hana ai haka, addini ya hana ai haka, ilimi ya hana ai haka, dattako da hankali sun hana ai haka. Me yasa zai yi? Demokradiyyar da ake tunƙahon ta ɗore a Najeriya za a yi mata karan tsaye. Shine kamar yadda kowa ya sani, ita demokradiyya tsari ne wanda aka fi so ra'ayin al'umma ya yi tasiri a zaɓe ta hanyar duba da menene bukatun ƙasa da 'yan ƙasa. Na biyu wanda ya fi muni shine kasancewar zai kawo cece kucen da zai iya kaiwa ga zub da jini. Misali, yanzu idan mutum ya duba social media, abin da ya dinga faruwa a share a share da zage-zage sakamakon wannan abin, ai bai da daɗi. Saboda haka abin da ya kamata a yi, mu dawo kan turba ta maganar cewa muna son a zauna lafiya. Ko da mutum yana so ya zaɓi musulmi da musulmi, yana da ‘yanci. Wanda kuma ya ce shi Kirista yake so ya zaɓa, yana da ‘yanci. Amma a ce wani daga cikinsu za a hantare shi ko a gaya masa baƙar magana saboda bai zaɓi Kirista ba ko bai zaɓi musulmi ba, a nan matsala take. Musulunci inda za a bi shi a yanda aka karanta shi, to addini ne na zaman lafiya. Saboda haka idan wani ya yi ƙoƙarin ya ɓata shi ta hanyar aikinsa ko maganarsa ko kuma ƙiyayyarsa, to wannan ba zai yi tasiri akan musulunci ba. Amma gaskiya in muna so mu wanke musulunci daga wannan baƙin fentin, sai mun gyara mu malamai tukun. Mu gane cewa za ka iya karantar da aƙidarka da imaninka da addininka da siyasarka ba tare da ka tsokan wani ba. Su malaman da suka yi shiru ya kamata su sani cewa lokaci yayi da za a tsaftace karantarwar musulunci.
Sheikh Muhammad Nuru Khalid kenan, lakabin Digital Imam, guda cikin malaman addinin Musulunci a Najeriya. Ta yiwu irin wannan huɗuba ta fara janyo sauyi dangane da kalaman wasu jagororin siyasa, domin a baya-bayan nan an ji wasu kalamai daga bakin madugun Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, lokacin da wata ƙungiyar Kiristoci ta kai masa ziyara kenan. Cikin kalamai na burgewa yana mai tabbatar da cewa idan lokaci ya yi, waɗanda ke yaɗa ƙiyayya da ƙabilancin addini za su samu amsa wacce ta dace da su.
Muna sane da irin matsaloli da ake samu na maganganu daga ɓangaren su kansu ko ku kanku Kiristoci, da kuma maganganu da ake samu daga mu ɓangarenmu na musulmi, masu daɗi da marasa daɗi duka muna ji. Amma na son jawo hankalinku da cewar kamar inda aka yi bayani, a kowane ɓangare na musulmi ko kirista, yi amfani da kalmar ka, akwai bara gurbi. Akwai ma mutane wanda ba su gane ba, ba su iya ba, su ba wai bara gurbin ba ne, amma ba su san abin da za su faɗa a zauna lafiya ko za su faɗa a samu ci gaba ba. Akwai wanda suke ƙoƙarin shiga harkokin siyasa bayan kuma ba su san menene za su yi masu taimaki 'yan takararsu ba. Akwai 'yan takarar su kansu waɗanda Ba su da wani abin da za su gaya wa mutane sai faɗan bambanci na ƙabila ko na addini ko na kudu ko na arewa. Mu ne wa'anda muke tare da su, za mu ba su amsa da ta dace da su ba tare da an ba da wata fassara irin wacce take mara daɗi ba. Abinda wasu suke faɗa na rashin jin daɗi musulmi ga kiristoci, har ma daga kiristocin zuwa musulmi, da sunan ko ramuwa ko wasu bayanai, duka ba ma jin daɗi. Saboda haka ya zama wajibi ku ku rinƙa takawa mutanenku linzami waɗanda suke ɓata gari. Mu ma namu duk inda suke, mu ne za mu taka musu birki. Maganganun ma, saboda wasu waɗanda suke shugabanni daɗi suke ji su faɗi waɗansu maganganu marasa daɗi akan wasu masu addini, gani suke kamar taimakonsu ake yi, bayan kuma mu mun sani ba taimakonsu ake ba. Tunda da taimakonsu ake yi, mu ma muka ga taimako, watakila sai mu zama irinsu. Mu abin da muke cewa shine a zo a zauna lafiya, kowa ya yi addininsa. Masu addini ku tsaya ku yi addini, sarakuna ku tsaya ku yi sarauta, malaman makaranta ko ma'aikatan gwamnati ku tsaya ku yi, 'yan business ku yi naku business ɗin. Mu kuma aikin mu, Allah ya taimake mu muka samu, mu ba kowa dama, mu tabbatar da cewar bawan mu kyala kowa ya saki baki ya jawo abubuwan da za a samu matsaloli na rigingimu na addini ko na kabila. Gashi nan muna gani a arewan ana ta karkashe mutane babu gaira babu dalili. A nan nake gode muku da kuka yi maganar tsayar da zaman lafiya. Ku ci gaba, wannan zaman lafiya shine ya fi dacewa.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, jagoran Kwankwasiyya kuma ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC. Wannan batu dai na dambarwar tikitin Muslim Muslim da na haɗin Gambiza ya samu gindin zama ne a wajen mutane sakamakon yadda jam'iyya mai mulkin ƙasa APC ta sake tabbatar da tikitin Muslim Muslim a karo na biyu ta hanyar sake tsayawa zaɓe tsakanin Tinubu da mataimakinsa Kashim domin sake shugabantar ƙasar a zangon mulki na biyu. Daman dai tun a shekarun baya rahotanni sun nuna cewa shi shugaba Tinubu mutum ne da ke da muradin ganin an haɗa irin wannan tikiti na musulmi da musulmi, domin a wata hira da aka yi da Atiku Abubakar, wato ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar ADC, ya ce irin wannan muradi ya taɓa raba kansu da Tinubu tun lokacin da suka yi takara a ACN zuwa ga dambarwar da aka yi da shi da marigayi Buhari kafin ɗaukar Yemi Osinbajo a matsayin mataimaki.
Abin da ya faru, ya ce zai goyi bayan an samu tikiti. Bayan na samu tikiti, sai ya aiko dattabai wajen guda biyar. Akwai Tomi Kimi, akwai Bisi Akande, akwai su dai wajen dattabai wajen guda biyar. Suka ce mini Bola ya ce yana son ya zama mataimakina. Sai na ce dukanku dattabai guda biyar, dukanku ɗin nan Kiristoci ne? Suka ce. Ya ce yanzu kun ga ya dace ni musulmi, Bola musulmi, sannan mu tsaya zaɓe a Najeriya? Suka ce bai dace ba. Na ce to me yasa ba za ku faɗa mishi ba? Ce ni matsayina kenan, ba zan yi president musulmi Kirista musulmi ba, domin ba zai kawo mana zaman lafiya da alheri. Sai ya ɓalle, sai ya goyi bayan Umaru Yar'Adua, Allah ya gafarta mishi. To tun daga lokacin muka rabu, ba mu sake saduwa ba ko kuma haɗuwa a siyasance ba sai 2014, lokacin da Buhari, da muka je muka gama convention a Lagos muka dawo. Ina dawowa nan Abuja, sai marigayi President Buhari sai ya zo gidana. Mun tsaya zaɓe, Allah ya bani, amma na san ba zan ci zaɓe ba in ba tare da ka goya mini baya ba. Sai na ce mishi, ranka daɗe, kana son goya maka baya? Ce sai na ce mishi zan goyi bayan ka, amma in za ka ɗauki alkawari guda. Sai ya ce me kai? Na ce ka ɗauka mini alkawari ba za ka yi Muslim Muslim ticket ba. Buhari ya yi wajen minti 5 sai ya kalle ni, sai ce vice president. Sai na ce, sai ce na yi ma alkawari ba zan yi Muslim Muslim. Na ce to ba ni hannu in raka ka sauka lafiya. Ya fita ya koma, sai Bola ya aika da ɗan saƙon shi, to ina alkawarin da muka yi za ka yi naming na vice president? Sai Buhari ya ce ba zai yiwu ba. Haba, aka tada fada, ya haura kan Buhari. Dama an ce ba ka alkawari kaza kaza kaza. Sai Buhari ya tashi ya kama hanya ya tafi gidan shi. Aka zo aka yi ta ba Bola haƙuri, aka yi ta ba shi haƙuri. Sai ce to tunda Buhari ba zai ɗauke shi ba, shi musulmi, ya ɗauki matan shi, tunda matan shi Kirista ce.
Aka je aka faɗa wa Buhari, sai Buhari ya ce shi ba zai aiki da mace ba. Malamai suka shiga kai ta hayaniya, aka zo dai aka danne Bola, aka ce Bola to ka yadda mana, ga wannan professor ne na law, kai ka ɗauko shi daga university, ka zo ka naɗa shi attorney general, kuma he is loyal to you, to ka ba da sunan shi mana tun da shi Kirista ne. Gwamnonin ƙasan Yarbawa dai dukansu suka zo suka sami su suka matsa Bola a nan, sai Bola ya ce to shi kenan, a ɗauki sunan Osinbajo a kai. So aka kai, sai Buhari ya ce ya yarda.
Atiku Abubakar kenan, ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar ADC. Shin a wannan gaba da aka buɗe yaƙin neman zaɓe, mecece nasihar da ta kamaci shugabanni da mabiya? A ci gaban tattaunawar nan da muka fara kawo muku da Tahir Muhammad Fage, wato guda cikin iyaye kuma fitattun jarumai a masana'antar Kannywood, ya ce kowa ya gyara ya sani, kuma kowa ya ɓata ya sani.
Ba zan shiga siyasan hauduro in zage ka, in ci mutuncin ka, ma kasafi in kome. In aka yi dariya aka ji daɗi, to na tsaya gaban Allah wani ansa zangawa Allah da ya halice ne ya halice ka. In suna manta da wani, su dinga tuna fa nan marana ce, mabuga fa yana can.
Za a yi bugu kenan.
A'a. Wallahi duniya marana ce, wallahi duniya marana ce. Duk wani mai mulki ya sani duniya marana ce. Farar mota za ka, tilin motoci za ka, da security da ake baka da kamai. Wallahi duniya marana ce, mabuga yana can inda za a sama faife ka ga duk abin da ka yi, alkawarin da ka ɗauka na mutane da menene cin mutuncin da kai da kasafin da kai mutane, duk Allah sai ya nuna ma. Yanzu yaran da ya kwashe a Maiduguri har yanzu an dawo da su?
Amma na Oyo an dawo da su.
To shikenan, it's a question mark. Kashim na zo na a Maiduguri, na ga rawar da ya taka lokaci yana gwamna. Nuhu Ribadu, ni na yi tafiyar siyasa da shi a Adama Black Up, na ga rawar da ya taka. Amma tambaya ta anan, why wannan abun har yanzu yake ci gaba da wannan abu? Wakilansu ne da suka tura ba sa zuwa su gaya musu gaskiya? In ba sa zuwa su gaya musu gaskiya, to su farka su dinga bibiya. Duk shugaban da baya bibiya, wallahi za a bar shi a baya. Ko shi Tinubu ya dinga bibiya kuɗin da ya ba gwamnoninsa an yi amfani da su.
Yanzu in sake dawo da kai dai baya. Ita ƙungiyar Triple R, ka ce ai sun neme ku. Ta yi ne bai mai tsoka ba ko me faru?
Ai abokanan tafiyan mu ne.
Me ya faru to a lokacin da suka neme ku har ya zama kun juya wa buƙatar su ba?
Akwai abu ɗaya nake so ka gane fa. Shi akwai yanayin da kai ne zan zo approaching ɗinka. Yanda kai mun magana na fahimce ka, zan iya binka. Inda kai mun magana ban fahimce ka, zan watsar da kai. Yanzu misali da ya fito ya ce duk ɗan Kannywood ya zama dole. Kaga Allah ne mai dole. Rigar Ubangiji aka shiga.
Alhaji Tahir Muhammad Fagge kenan, fitaccen jarumi kuma uba a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, bari mu leƙa jihar Jigawa domin ɗaukar kalaman matashi Nafi'u Usamatu Kagga, wanda yake ci gaba da ƙalubalantar takarar Sanata Babangida Hussaini Walin Kazaure, tare da tabbatar da cewa nan kusa za su buɗe sabon shafi a batun tallata Atiku Abubakar.
Wannan shi zami kuma da izinin Allah, kuma dan uwa rana abin da wali shi ya hankalinsa ya kawo kai, ya tabbatar kujerar Jigawa North West tun daga 1999 ba a taɓa maimaita ta ba. Duk wanda ya zo sau ɗaya ke kamar Kano Santaral ce. Ko ka taɓa ganin wanda ya maimaita Kano Santaral?
Wato sau ɗaya ake yi.
Sau ɗaya, yadda kai Kano Santaral haka in ka gama ka tafi.
Wannan sunna kana nufin ita za ta tabbata a
Ita za ta tabbata akan wali da izinin Allah.
Amma kuma alamomin ƙarfi a yace ai suna ga mai kiba.
Alamomin ƙarfi suna ga mai kiba, nawa ne za ga da kibar za a ɗaga ka a buga da ƙasa. Saboda haka mu ba za mu yi wali ba, kulkuli za mu yi. Kulkuli shine amsa uban munzal, shi za a yi da yardar Allah.
Amma wannan zancen ayi kulkuli ɗin ba za a yi wali ɗin nan ba, anya ba zai ballo wata sabuwar rigimar ba a ƙarƙashin ƙasa?
Ita ma muke so rigimar ta ɓallo, ai ta kusa ma ɓallewa. Saboda haka wannan shugabancin ƙungiyar Atiku Amaechi KJ 71 Media Forum, muna nan muna shirye-shirye, in Allah da zuwa gobe jibi za ka ji mu, za mu zo za a ɗauko sabon salon tallar Atiku a ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiya ta Atiku Amaechi KJ 71 Media Forum. Wannan ƙungiya ita ce bakin cikin su, ita ce hasarar su. Saboda haka ɗan uwa Rano, zuwa ne in gaya wa al'ummar Jigawa a fito a yi kulkuli, za ko mu fito mu faɗi waye ɗan takarar gwamnan mu.
Amma shi me nagarta kulkulin kafin ka faɗi nan takarar gwamna?
Mutumin da ya yi deputy gwamna shekara 8, ya yi shugaban jam'iyya, ya yi kwamishinan kuɗi, ya yi ai nagartar kulkuli mutum ne wanda duk
Da ya samu wannan mukamin, me yawa al'umma?
Ya taimaki al'umma, ya gina al'umma, ya ba matasa aikin yi, ya taimaki wasu sun yi gida ta dalilin sa, wasu sun hau mota.
Motoci ta dalilin sa. Ga gine-ginen da su Sule suka yi, ai duk da shawarar sa aka yi wannan. Duk ayyukan da aka yi da shawarar Kulkuli, ai gwamnatin su ce da shi aka yi. Saboda haka mu in muka ba Kulkuli.
To amma kuma wanda yake kai ai ana ganin ya zo ya yi rawar gani inda ta fuskar wakilci ne da ba za a iya ke kamo kafarsa ba.
Wane ne?
Shi Walin.
Kai, a je maganar Wali. Wali ya faɗi zaɓe, ai tun da Wali ya je Malam Umar na Madiyar Rungumi Wali sun faɗi.
To ai ka kishin biri kuma ka ci dala.
Kamar ya?
Yanzu shi Wali da yayi nagartan nan, ana ganin cewa idan ka tura sabon yankan rake ba zai
Wace nagarta, wace nagarta Wali?
A to yanzu shi ya riga ya goge, ya san majalisa.
Bai goge ba, bai goge ba, bai goge ba, abin da ya goge.
Kammala jawabin Nafi'u Kwagga, sai ga Honorable Sammani Kanija Kazaure ɗauke da martani ga duk masu sukar Sanata Wali domin tallata Kulkuli, yana mai cewa da mai kama dai ake yin kota.
Kwagga, ai ba a nasara da cin amana, domin kuwa shi wanda kake talla Kukkuli ai yayi dubuti gwamna, ya suka rabu da Sule Lamido? Cin amana sai a satin zaɓe ya wuce ya koma APC. A APC ya ci amanar Badar, ya ba da sunan shi aka yi mai mukami, ya ajiye da kanshi ba laifin tsaye ba na zaune, ya koma PDP. Yanzu aka zo aka yi gamayya da shi a ADC, ya ci amanan Matawallin Kazaure, ya tafi suka haɗa kai da waɗansu. To ai Kwagga ba a nasara da cin amana. Yauwa, shi kuwa distinguished Sanata Walin Kazaure, tun da ya fara siyasa da aikin gwamnati babu cin amana a cikin tsarin shi, don haka ku insha Allahu wani ba zai iya cin masa ba.
Ai ca nake za ka yi masa martani da irin abubuwa na alheri da shi Wali ya yi da kake jin ya kamata talakawa su ƙara zaɓarsa.
Ɗan uwa, a yanzu haka aikin titi da ake daga Mil 9 zuwa Kwangwalan, Sanata Wali banda zaman shi a majalisa wannan aikin da ya lalace. Amma tun yana PS aka bada ake aikin, aikin ya tsaya da ba za a ci gaba ba, sai da Sanata Wali ya je majalisa ya wayar da kan cewar ga a yacce aikin yake, ga inda aka tsaya, kuma majalisa da gwamnati ta gamsu da abin da ya faɗa, aka ma ƙara inganta abin da ya ƙara kai motion. A yanzu gashi na har da fitilu za a sa a tsakiyar titi, an mai da dual, sai an sa fitilu tun daga Mil 9 har zuwa Kwangwalan, wanda ya bi ta mazaɓar Kano ta Arewa, ya bi ta mazaɓar Jigawa ta Arewa maso yamma, ya shiga ta Katsina maso gabas. Abin da Sanata Wali zai nuna ya kawo a Gumel yana sanata, duk ayyukan da Kukule ba zai iya nuna ba, domin ko stadium ɗin Gumel Wali ne ya yi ta, kuma ko yanzu aka saka ƙuri'a a Gumel, Wali sai ya kada Kukule saboda alherin da ya kai, ballantana a Ringim, ballantana a Kazaure. Ai ruwa ba su an kwando ba ne ba, amma a zo a buga ɗin su gani.
Honorable Sammani Kanija Kazaure kenan, ɗan jam'iyyar ADC a jihar Jigawa. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.